Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Zan fasa kwai, zan tona asirin Kannywood, cewar Sinana. Gwamnan Kano Abba Gida Gida zai yi wa Murja Kunya aure. Alamu na nuna tura ta kai bango, domin ko jarumi Ibrahim Sinana ya gaji da mai da shi saniyar ware da ake a masana'antar Kannywood, har ya fusata ya fito ya yi magana. Ba tun yau ba, 'yan masana'antar da dama kan yi ƙorafin yadda a masana'antar duk shekarunka da daɗewarka, duk kuma irin gudunmawar da ka ba da, da zarar ka rasa abu biyu, to kai da banza duk ɗaya ne a gurin abokan sana'ar taka, wato kuɗi da ɗaukaka. Idan dai har baka da kuɗi kuma ba a yayinka, to ka zama kai da shara duk ɗaya. Da jimawa Sinana ya taɓa fitowa ya yi irin wannan ƙorafin, wanda ya kuka kan daina saka shi a fina-finai da aka yi, har ya koma gidan gala ya tare, yana ɗan samun naɓatarwa. Kafin daga bisani aka fara ganin shi cikin shirye-shirye masu dogon zango irin su Labari Na da su Haram da sauransu. A wannan karan, ƙorafin da babban yaya a masana'antar shine yadda ake kiran tarurruka ba tare da an hasafa da su ba, wanda a kwanakin nan an ga yadda fim ke da gudanar da tarurruka kashi-kashi a siyasance ko a ƙungiyance, sai dai babu Sinanan a ciki. Ibrahim Sinana ya kasance a 'yan gaba-gaba wajen tarewa Kannywood ɗin faɗa a rikicin da aka yi da 'yan fim da malamai. Ya fito ya yi tukun babbaki duk da wasu sun yi kus, sai shi da ɗaiɗaiku irin su Sadiq Sani Sadiq da Adam A. Zango da sauransu su suka iya magana. A wannan karan Sinana ya barazana zai yi yaƙin cikin gida, ma'ana zai tona asirin masana'antar, zai fasa kwai da hujjoji sahihai, matuƙar ba a dinga hasafawa da shi a cikin dukkan tarurrukan da za a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wai ina so in yi wa 'yan uwana 'yan fim ɗin Kannywood tambaya, saboda na ga abin yana nema ya shige gona da iri. Saboda sai in ga da sakamakon da lokacin muna nan duk wani taro da za a yi akan gayyace mu. To amma yanzu sai dai in buɗe TikTok sai dai in ji ana taro a wani waje, amma ban taɓa ganin alamar gayyata ba. An ƴanta mu ne mu tsofaffin aktawa, ko a'a an daina yayin mu ne ba za a yi da mu ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku bi mu a hankali. Idan ba zan rugurguza kwan kowa, kowanne ya wari ya ishi kowa ba a duniyar nan, Allah ya tsina. Wannan renin wayo ne. Ya sai mu ta ganin taro, mu ma muna da abin da za mu ci, kuma mu muka bauta wa Kannywood ɗin nan. Ya kamata za a yi taro ko ba za mu zo ba a gaya mana, sai dai kawai a ringa taro mu ba ma sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina yake gunsa, in ban caccaki Kannywood ɗin nan da maganganu marasa daɗi ba kuma tabbatattu, Allah ya tsina. Wallahi wallahi a ƙara yin taro ba a gayyace ba, ina da abin da zan ce a wajen taro. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu ma abin da yasa zan ja baki na in yi shiru. Billahi allazi yanzu ma mutum ɗaya ne zai sa ba zan ragargaji Kannywood ba, ba kowa ba ne in ban da Ali Nuhu, in ban da ɗan nan Ali Nuhu. To wallahi da in yanzu sai na caccaki gaba ɗaya Hausa fim gaba ɗaya. To amma an yi na farko, an yi na ƙarshe. A sarki, wallahi aka ƙara yin wani abu babu Sinana, sarki ka yi haƙuri. Zan rugurguza taro, zan dagargaza taro wallahi. Saboda ni ba wai kan wallasa ba ne, ba zai yi ba ko mai a ringa ja ba ma sanin wani abu, sai dai mu buɗe TikTok mu ringa ganin wasu abubuwa da ake yi. To daga yanzu, this is the last warning to all people, to you Kannywood. Waza producer ko ma menene ko wane ne, Allah ya sa a ƙara yin abu ba ban ko ba za a gaicen ba, ko ba zan zo ba a gaicen. In san ni ma ina da kima a Kannywood. Ba sai rigima ta taso ba kawai mu zo mu ringa bakin ɗinku ku yi shiru kawai ba za ku iya magana ba, amma kuma abin arziki ya zo ba ma gani. To ƙarya ne. Daga yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa, abin arziki ya zo babu ni a ciki, in ba na dagargaza kwan ba Allah ya tsina, sai na ragargaza kwan gaba ɗaya, uban kowa ma ya rasa.
Wannan iskanci ne, sai dai kawai mun bari rigima ta zo mu ta babatu akan.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
A yayin da gwamnan jihar Kano yake bayani game da naɗin da yi na 'yan social media, gwamnan ya yi wani batu kan Murja Ibrahim duk da cewa ita bata samu mukami ba, inda yake bayyana suna sanar da irin gudunmawar da ta bayar a tafiyar. Kana yi mata alƙawarin sanya ta a auren zawarawa, kawai ta kawo miji.
Akwai Murja Ibrahim Kunya, wacce kowa ya san gudunmawar da ta ba wannan tafiya, kuma ita ma ko a jiya na gani a social media, kun dai ga ba sunanta a cikin ko akwai, amma inda ta fito take ta yaya ayyuka na alheri da wannan gwamnati take yi, abin sai mu ce Allah san barka. Kuma wannan Murja ita ce ta fara fitowa a cikin irin 'yan group ɗinsu, ta ce don Allah don Annabi tana so a yi mata aure. Aure suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Matar da ta zo ta ce don Allah tana so a inganta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, a bar kyama ce? Ai kun ga mu da take group ɗin mu sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, domin so take yi ta ƙarfafa sunna irin ta manzo, kuma so take yi ta je inda za ta ba da gudunmawa na inganta harkar addinin musulunci. Na gode. Abin da ya sa nake wannan bayani, saboda idan wasu sun yi Allah wadai da ‘yan uwanmu masoyanmu, to mu muna kira gare mu baki ɗaya mu ja su Mu riƙe su, mu yi musu addu'a, kuma mu taimake su yadda ya kamata mu taimake. Saboda haka na san dai ba ta nan, amma muna gaya mata mun shirya tsaf auren zaurawa nan dai mun shirya tsaf, kuma muna jira ta kawo mana ango, mu kuma in Allah ya yarda za mu yi abin da ya kamata.
Da ganin wannan an yi ta taya Murja murna. Wasu ko na ganin duk gudun mota ta ƙare a auren zaurawa ba wani mukami, sai dai ita Murjan ma daɗi ta ji ta fito tana yi wa Abban godiya da fatan alkhairi.
Assalamu alaikum jama'a, ina so zan yi magana akan maganan da mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan cikin jihar Kano, ya yi ta a kaina. So maganan ya jawo cece kuce, kaza kaza, ke Murja Abban ki waye waye, a ce babu abin da zai miki wai sai wani auren zawarawa ko kuma wani abu ya miki wani appointment, mun zata za mu ci kaza, za mu ci kaza. Na farko dai ni kadai ce nake kaunan Abba, ba ni da wani irin ko da za a ce ko tawaga ko wani abu, sai dai makauta, yan uwana mata da dai sauransu da abokan arziki da ake zumunci ko wani abu, shine abin da na sani. So amma kafin na shiga magana akan batun auren zaurawa da kuke ta faɗi a bakin ku kaza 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 kaza, su zan fara idar da wannan saƙon. Ni dai na farko, Abba Kabir Yusuf mai girma gwamnan Kano, Excellency, Allah shi taya maka. Mu dan Allah muke yin shi, kuma dan Allah muka yi tafiyarsa, kuma mu babban burinmu mu ga Abba Kabir Yusuf ya kyautata wa al'ummar da take buƙatar taimako a gare shi, duba da yanayin halin da muke ciki a cikin rayuwa. Ni wannan gaskiya ba wai wani damuwa na ba ne ba. Idan Abba ya yi min, tabbas na gode kuma zan ji daɗi sosai. Sannan idan bai yi min ba ma, na ga yanayi wa al'umma, hakan ya wadatar. Sannan ni Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya gama biya na tun a can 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 can. Menene kuwa yasa na ce ya gama biya na tun a baya? Ana cikin taro, taro ne na mutane, ɗarurrukan mutane, amma Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, Excellency, sai da ya zo daidai da ni, ya tsaya a daidai inda nake, ya kira sunana a bainan nasi, ya ce, "Murja, ina ta godiya, na ga ƙoƙarin da kike yi a kaina." To don Allah me nake so abu yi min tun a lokacin nan? Ai dama idan an yi maka abu, ka darata wanda ya yi maka, sannan kuma ka yi mishi ko ai duk duniya idan kai wa mutum kyauta, me kake buƙatar ji daga gare sa? Ya ce maka, "Wane, na gode." Shine to ya yi min wannan abun, kuma ba so ɗaya ba, so biyu. A gurin ranar rantsuwa akwai wani abu da na shiga cikin rikici irin waye, cikin turmutsitsi, cikin menene menene, ni ban ma sani ba, hankali na ya tashi. Ana cikin wannan abubuwan na lokacin rantsuwa, duk wanda ya je gurin Abba Kabir shine ya nuna ni, ya ce ga Murja can fa tana cikin jama'a, gashi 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 ga a halin da take ciki. To security, kun san a lokacin security sa ne suke aiki, ba za a bari ko wani abu a ce zan shigo ko wani abu ba. Amma bawan Allah nan ya gigice a kaina, sai da aka sani a cikin tawagarsa ta gwamna. Muna tafiya muka zuwa gate. Me nake nema a gurin Abba Kabir Yusuf? Ni ya nuna min halacci, tunda ya nuna ya san da ni. Ba mu taɓa haɗuwa da shi a cikin wani taro ko wani abu ba, ya gani ya juyar da kai ko wani abu. To wannan ma godiya nake yi. Ubangiji Allah ya baka ikon kyautatawa akan abubuwan da ya sa muka zaɓe ka. Kuma alhamdulillahi, Abba Kabir Yusuf ya fara biya na tun a yanzu, tun ba a je ko ina ba, tun da raina. Na ga Abba Kabir a cikin asibiti, ya je gurin yara, yana ɗaga su, yana kaza, yana kai kaza, gurin mata masu haihuwa, gurin menene, gurin menene. To alhamdulillahi, dama burina kenan, ni burina ya gama cika, wallahi azimu. Na farko ni Murja a halin da nake ci, ni wallahi lokacin ma abin rasa me zan ce. Komai idan a magana a kaina aka zo kan Murja, ca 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 ca, waye Murja? Dan Allah da Annabi, menene yasa hakan ko wani abu? To mu dan Allah muka kaunaci Abba, kuma dan Allah muke yin tafiyar shi. Shi yasa duk wani abu da za a ce Abba kaza, Abba kaza, ko wani an je karɓar me ake ce mishi da Allah abin nan, dan Allah dan Annabi, ya sunan abin nan da ake cewa an je karɓar wannan, ni na riga na manta. Kawai an je a ce ga irin matsayin da ya maka, ga irin matsayin da ya miki, ga irin matsayin da ya muku, a tarkata a tafi. Ban taɓa zuwa ba, ina gefe, burina ya cika, na faranta mishi kuma na faranta wa al'ummar da take buƙatar shi ta cikin jihar Kano. Don haka ni Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf ya riga ya gama biya na. So sannan sai a dawo maganan zawarawa, ke cewa auren zawarawa, ki fidda miji, Abba zai miki auren zawarawa. Anya masu wannan maganan kun tsaya kun saurari bidiyon nan da kyau? Gaskiya in ba ku ji bidiyon nan ba, ya kamata ku koma ku ƙara sauraron bidiyon nan, ku ji me ya ce dai sosai a ciki. Murja ta fito ta yi wani bidiyo maganan da Abba ya ce tana son aure. To idan yanzu Murja ta shirya, in tana so za a yi mata aure, sai a haɗa ta a cikin zawarawan da za a aure yanzu. In tana so za ta iya magana. Kun gane? Ba wai ta aka ke Murja an miki matsayi ba na za mu saka ki a cikin zawarawa mu je mu aurar da ke yan nau'in haɗin bala'i, yan haɗin masifa.
Sai dai ba Murja bace kaɗai ta hidima a midiya ba ta samu mukami ba, har da mawaƙi Habu Tabule da shi har gidan maza ya leƙa ana dab da zaɓe, amma kuma shi ma bai samu komai ba. Wanda shi ma irin ta Murjan ya fito yayi, yana godiya da nuna cewa ba su fara dan su daina ba. Sai dai wasu na ganin ba komai ke sa hana irin su Murja mukami ba, sai irin rawar kansu domin gudun yarfa irin na siyasa. Domin ko da a ce an bata ko an bawa Habu Tabule mukami, tabbas da 'yan ɗaya tsagin sun samu abin magana.